Na buɗe sabon gidan sayar da abinci na zamani mai suna Taura Catering Services ya samu halartar manyan baƙi waɗanda suka fito daga ɓangarori daban-daban na rayuwa, waɗanda suka fito daga ciki da wajen jihar Kano. Da yake gabatar da jawabinsa a yayin taron, manajan darakta na rukunin kamfanonin Taura Group, Alhaji Abdullahi Adamu Ahmed, ya ce sun yi tunanin samar da sabon gidan abincin ne duba da buƙatar samun irinsa na farko a jihar Kano, tare da aniyar su wajen sama matasa ayyukan yi da nufin sanya su zama masu dogaro da kawunansu.
A godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka halarci wannan ƙasaitaccen taro na ƙaddamar da wannan Taura Catering Services. Nake wa dukkan waɗanda suka samu dama halartar wannan taro namu. Na farko, a yi mana afuwa saboda lattin da muka yi. Na biyu, mu yi godiya gare ku duka, domin gaskiyar magana ban san cewar taron nan zai kai ga haka ba. Amma tun da yake kowa ya san menene amfanin catering services, ina kyautata watakila shi yasa kowa yake so ya zo ya ɗanɗana ya ji irin wannan abincin da muke yi. Muke kuma fata za ku sa mana albarka, inda muka yi kuskure a gyara mana, a gyara mana. Daga ƙarshen ƙarshe nake so in miƙa godiya a madadin shi wannan mai katafaren kamfani wanda ya ƙunshi group of companies kamar guda shida. Duk da dai za a zo a yi muku bayani daga baya. To shi wannan ciyaman shi ma wanda ba a nan yake da zama ba, kishi ne ya sa shi ya samar da wannan katafaren waje wanda ya samar da bayan samar da restaurant ɗin nan, gashi kuma mun ɗauki ma'aikata da yawa. Ashe wannan wani abu ne wanda yake nuna kishi, wanda baya nan amma hankalinsa yana gida wajen jama'arsa 'yan Najeriya.
Manajan daraktan ya ƙara da cewa duk da kasancewar mai kamfanin na Taura baya gida Najeriya, amma hankalinsa yana nan gida domin ganin yadda al'ummarsa za su amfana daga arzikin da Allah ya yi masa. Da yake gabatar da sabon gidan sayar da abincin, Alhaji Aminu Tijjani Haske ya bayyana cewa ayyukansu ba za su tsaya ga ɗaiɗaikun masu buƙata ba kaɗai, za su haɗa har da masu kamfanonin jiragen sama, tare da bayyana cewa kamfanin na da rassa a gida Najeriya da ma ƙasa mai tsarki, inda suke samar da abinci ga maniyyata aikin hajji da na umara.
We thank you all people that comes here for the purpose of launching Taura Travel, Taura Catering Services. Our services do not involve only common customers. We rendered it to other airlines. You give us time, 2, 3 hours, we get your takeaway services and we provide it to any airlines. Secondly, the company has many branches, both here and in Saudi Arabia.
Bayan da aka kammala bikin buɗe wannan katafaren sayar da abincin gidan sayar da abincin ne na Taura Catering Services, sai manajan daraktan Alhaji Abdullahi Adamu Ahmad ya jagoranci dukkanin mahalarta taron domin ganewa idanunsu yadda tsarin wajen yake tare da yadda ake dafa nau'ikan abinci ga masu buƙata, inda daga bisani suka yi tsokaci kamar haka.
Taro alhamdulillah, kuma wuri da aka buɗa ya yi kyawu. Abubuwan da na gani kamar ba ma a ce a Kano aka yi ba. Wurin ya yi gaskiya. Abinda zai zamu ci, Allah ya kawo kasuwa, kuma su cika alƙawarin da suka yi na kai abinci a lokacin da ya kamata. Dama shi cika alƙawari shi ke kawo kwastoma a wuri. Idan mutum ya buƙaci abin da yake so an yi masa, to hakika zai sa za su samu kasuwa.
An gayyace mu wurin nan, mun ga wuri mun yaba, kuma dama ba wai a zo wuri ba kawai a zo a gani kowa ya cika cikinsa ba. Ana buƙatar yadda ka zo ka ga an inganta wuri, kai ma kai hoɓɓasa, kai wani abin da kai ma za a san cewa kai ma ka yi wani abu. Alabashi ka kawo mutane su Zo su ci abinci, alabashin ka kawo musu contract ko na jirgi ko na agency na wani wanda suke son buƙata irin wannan, kaga wato abu ne.
Hakikanin gaskiya, taron alhamdulillah sai san barka, kuma mun ji daɗi sosai da wannan gidan abinci. Ko da matafiyan da suke zuwa travel agency da yake kusa da wurin, zai rage musu matsalar fama da yunwa, mutum ya zo yana jin yunwa babu wurin abinci a kusa da shi.
Wannan waje da aka buɗe, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Wannan waje ya yi kyau. Muna roƙon sauran wanda Allah ya horewa su ma su koyi da irin wannan. Sannan kuma muna kira da al'umma, ya kamata wanda yake buƙatar abinci ya yi ƙoƙari ya zo, domin idan ba ana zuwa ana siye ba, to waje fa mutuwa zai, kuma ba ma fata.
Hakika waɗannan irin abubuwa da mutanen mu suke buɗe, Ubangiji Allah ya sanya musu albarka da alheri a ciki. Fata na Allah ya sa mutanen mu su gane domin su riƙa zuwa siyayya, domin matuƙar ana zuwa siyayya shine abin zai dore. Idan kuma aka ce an dakatar, za a iya samun matsala, ba ma fatan haka. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan guri, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa a buɗe a sa'a.
Na farko, mun tanadar da motoci wanda za su yi service na abinci daga inda aka dafa shi zuwa inda za a kai shi a nan faɗin jihar Kano, wanda dukkan wanda yake da buƙata muna da waɗannan wadatattun motoci da wadatattun ma'aikata. Sannan kuma mun tanadi ma'aikata na musamman wanda za su yi gaggawa ga dukkan wanda ya ce yana da buƙatar wannan abinci don a samu a kai masa ba ransa da ya ɓaci ba.
Gaskiya yau rana ce wadda yake ba zan manta da ita ba. Rana ce mai tarihi, mai ɗimbin tarihi, inda muka yi kira ga jama'a ta jihar Kano da maƙotanta suka samu zuwa wannan wuri domin su taya mu murna buɗe wannan katafaren maciyar abinci wadda ake kiranta Taura Catering Services. Tunanin a samar da wannan catering services an daɗe ana yin sa. Kishin da wannan kamfani yake da shi, shi ya sa wannan abu ya tabbata. Domin wanda yake ba a zaune yake a ƙasa ba, amma hankalinsa yana tattare da mutanensa. Yana ganin yadda 'yan Najeriya suke gangan ko a ƙasar Saudiya, ana ta cewa shinkafa kaza. Ka tafi ƙasa mai tsarki, ka zo ka ciyo shinkafa, ka ciyo irin abinci su iri-iri, ka zo gida kana ba da labari. Sai ya ce, to bara mu kawo wannan al'amari zuwa ƙasa ta Najeriya. To kaga wannan ku ba ƙaramin kishi ba ne.
To yanzu misali, ranka ya daɗe, a matsayina na bako da na shigo wannan gari, sai nake da buƙatar in zo Taura Catering and Services in ci abinci. Ya zan fahimci kwatancen wannan guri?
Eto, inda muke ɗin shine lamba 7 Murtala Muhammad Way, kusa da Federal Secretariat wanda yake Kano, kafin ka kai roundabout na Baban Gwari. Na tabbatar wannan adireshi namu sananne ne, fitacce ne. Muna nan muna makotaka da masu yin kekunan guragu